Da Allah ina son malam ya man bayani akan ita sallar walaha, menene ƙayyadadden adadin raka'o'inta? Tambaya daga Mujahid Muhammad.
To ita sallar walaha tana daga cikin salloli nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata, yana yin ta a halin zaman gida da kuma a halin tafiya. Saboda haka sai yana daga cikin sallolin da ba a barin su ko a halin tafiya, ba kamar ratibai ba. A aƙallanta raka'a biyu. To mafi yawanta an yi an ce raka'a 12 kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce. Amma mafi tsakatsakinta shine raka'a takwas kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Hani na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wannan sallah a wato a lokacin fathu Makka, a Makka. Amma mafi ƙarancin ta raka'a biyu ce. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira cewa ya yi masa wasiya da abubuwa guda uku, da wato saumu thalathati ayyam min kulli shahr, azumin wata uku a kowane wata, da raka'ata ad-duha, da raka'o'i biyu na walaha. Kaga sai ya ce raka'ata ad-duha, raka'o'i biyu na walaha, da kuma wato annawm alal witr, yayi bacci yayi wuturi kafin yayi bacci. To kaga sai ya ce raka'ata ad-duha, raka'o'i biyu na walaha. Kuma haka ya zo a hadisin Abi Dharr radiyallahu anhu cewa mutum yana wayan gari kowace gaba tasa an ɗora mata yin sadaka. In ya umarni da kyakkyawa zai zamanto ya 'yantar da gaba ɗaya. Akwai gaɓoɓi 360 a jikin mutum kamar yadda ya zo a hadisin. In ya hani ga munkari ya yi ya 'yantar da gaba ɗaya. In ya yi sadaka ya 'yantar da gaba ɗaya. In ya yi tasbihi ya 'yantar da gaba ɗaya. In ya yi tahmidi ya haka dai. Ya ce wa yughni an zalika kulluhu raka'atayn a awwalan nahar. To raka'a biyu a farkon wuni duk zai wadatar ga wannan. Wato idan mutum ya raka'a biyu ta walaha ya fanshi kansa. Don haka ita sallar walaha idan mutum ma ya yi salatu shuruq, sallar da ake bayan hudowar rana, idan mutum ya zauna bayan ya yi sallah asuba ya zauna ya yi ambaton Allah jalla wa ala a masallaci, sannan rana ta fito ta ɗago da kamar wato bayan hudowar rana, bayan lokacin hudowar rana ya ƙara kamar minti 15, ya tashi ya sallah raka'a biyu, wannan sallar za ta zamanto a matsayin sallar walaha, kuma za ta zamanto a matsayin wannan sallar da take fansan mutum da take 'yantar da gaɓoɓinsa. Abin nan, idan mutum zai yi ta raka'a huɗu, nassi ya zo akan falalar raka'a huɗu ta walaha. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ɗan adam, ka yi lamunce mun raka'a huɗu a farkon wuni, ni kuma zan lamunce maka zuwa ƙarshen wuni. Wato kenan idan mutum ya yi wannan Allah zai masa lamuni har ƙarshen wuni, Allah zai tsare shi ya kare shi ya isan masa in ya yi raka'a huɗu. To wannan ya nuna muhimmancin raka'a huɗu ɗin. Ita kuwa raka'a takwas ita ce koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya yi a lokacin fatahu Makka.
Allah saka da alkhairi.
Raka'a 12 ya zo a hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, la'alla shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa shine aqsa, shine mafi yawanta, na wato cewa wanda wurdinsa ya kubce masa a cikin dare, idan ya raka'a 12 a lokacin walha zai zamanto kamar ya yi shi da daddaren ne. Kaga aka ce raka'a 12.
Allahu akbar.
Amma abin lura a nan shine ita sallar walha tana daga cikin wanda ake kira annawafilul mutlaqa, na filfili wanda ba a ƙayyaje su da wani ƙaidi ba. Saboda haka mutum zai iya yin su sama da haka in yana da lokaci ya yi sama da haka. Yanzu kamar irin su Imamu Ahmad da aka ruwaito a dare da rana suna yin salloli masu yawa, kamar yadda aka ce a tarjamarsa yana yin nafila har raka'a 300 kafin mihna. Daga baya bayan mihna lokacin da aka yi masa wannan bulalar, wannan jarabawa da ta same shi, ya zamanto jikinsa ya samu rauni saboda tsananin bugun da aka yi masa, ya koma yana yin 150. To kaga irin waɗannan wanda za su yi wannan, dole kaga ai lokutan dama da ya kamata da ya halatta a yi nafila su ne lokacin walaha da tsakanin azahar da la'asar da kuma da daddare bayan faɗuwa daga tsakanin sallar magariba har dare yayi. To kaga in aka ce kawai raka'a 12 mutum zai yi na walaha, A wannan lokacin da zai samu ya raka'o'i masu yawa.
Gaskiya ne.
Da haka tunda ita nafila mutlaka ba a ƙayyade ta. Sallah da aka ce mutlaka ce, mutum zai yi ta iya yadda ya samu iko.
KTV3 tafarkin rayuwa.